In dai za ka bai budurwarka kuɗi ta karɓa, to ka gama da ita. Duk wanda zai baiwa budurwarsa kuɗi kuma ta anshi wannan kuɗin, to wallahi a tsabibi yana maka albishir da cewa ka gama da ita. Jama'a, ina ƙara gaya muku, duk saurayin da zai iya baiwa budurwarsa kuɗi kuma yana ta ikirari wai shi ai duk abin da ya na mallaka ai baya yi, ya gwada wancan asiri, ya gwada wancan, to baka taɓa aikata irin wannan ba. Billahi lazi baka taɓa aikata irin wannan ba, kuma ni zan tabbatar da haka. Idan kuma ka taɓa aikatawa, ka fito ka rantse da Ubangiji ka taɓa aikata irinsa. Wannan sirri ne na Allah ya tsine wa uwar mai ƙarya. Kuma a cikin awa ɗaya tak, in dai yarinyar ta karɓi kuɗin, an gama da ita. In dai ta karɓi kuɗin, an gama da ita. Na ƙara jaddada muku, in dai ta karɓi kuɗin, an gama da ita. Ko 'yar gwamnan Kano ce kuma ko 'yar Halifa Sunusi ce, sarkin Kano kenan. Ina muku fata alkhairi. Yadda ake aikata wannan mallaka, ana zuwa a nemo sassaƙen gamji ranar Juma'a, gabas da yamma, kudu da arewa, amma ranar Juma'a ake zuwa ebo. Idan aka je aka ɗibo shi ranar Juma'a, alhamdulillahi ta'ala, sai a zo a ɗauki wannan sassaƙen gamji a daka shi yayi gari, sai a ɗauki kuɗi a sa shi a ciki, sai yayi sati guda. Idan wannan kuɗi yayi sati guda a ciki, amma idan ya bushe maganin, ko da ce bai yi sati guda ba zai yi, amma idan maganin bai bushe ba, gaskiya sai ya yi sati guda. Idan ka ɗauka ka bai ma budurwarka kuɗin da niyyar ta soka, in dai ta riƙe kuɗin, ka mallake ta. Idan ba ta riƙe ba, to baka mallake ta ba. Saboda haka wannan shine sharaɗinsa. Awa ɗaya tak ta yi yawa, buƙatar ka ta biya. Allah subhanahu wa ta'ala ya bada ikon aikatawa. Amin summa amin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.